Shi dai azumin siti Shawwal ya kasance ɗaya daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya umarci al'ummarsa su riƙa yi duba da tarin lada gami da falalar da ke cikinsa. Sanin kowa ne, kamar yadda ya kasance a cikin tsarin addinin Musulunci, ana gudanar da shi ne bayan kammala azumin watan Ramadan duba da kwaɗayin samun lada ga wanda ya azumci ranaku shidan. Hakan ne ya sa tuni dai wasu daga cikin al'umma suka himmata wajen fara azumtar ranakun ba tare da jirkintawa ba. Gidan talabijin da rediyo na Eagle 24 garkuwa al'umma ya zaga don jin ta bakin al'umma ko yaya suka himmata wajen gudanar da azumin na wannan shekarar.
Na himmata zan yi, muka yi 30 ma baranta na ƙwaya shida insha Allahu. Ni dai ina da buri kuma ba zan daina ba daga nan har ƙarshe na insha Allah.
Zan yi azumin sitti Shawwal, amma sai wannan azumin ya ɗan sake ni saboda na ji jiki a jikin wannan azumin.
Kakan yi shi a jere ne ko kana yi ɗaya bayan ɗaya?
Zan yi shi ne ɗaya bayan ɗaya gaskiya, ba zan iya yin sa a jere ba.
In Allah da ina da niyyar ɗauka ta insha Allah nan da Litinin ɗin nan, Allah da na kama sai na ƙarasa shi in muna da rai da lafiya. Duk shekara ina yin sa, ban taɓa fashin sa ba wallahi, kuma bana ko ina da niyya Allah da sai na cika shi.
Ni dama ina yi duk in an gama azumi za mu gabatar da shi nan da ba da daɗewa ba.
Wani jan hankali za ka yi ga sauran 'yan uwa matasa?
Ina jan hankalin su, Allah ya ba wa kowa iko ya yi, wanda ya saba shi kuma dama wannan zai yi, wanda kuma bai saba ba Allah ya ba shi ikon yi.
Don ƙarin haske a mahanga ta addinin Musulunci, mun tuntuɓi na'ibin masallacin Juma'a na Ja'im, tsohon mataimakin kwamandan Hizba na jihar Kano a fannin ayyuka na musamman, Malam Usain Ahmad Cediyar Kuda.
Azumin kwana 6 aiki ne kankani wanda za a samu lada mai yawa. Ana iya yin sa a jere, ana iya yin sa kuma ɗaya bayan lokaci a ƙara ɗaya, bayan lokaci a ƙara ɗaya. Abinda dai ba a so a ce watan ya shige mutum bai ba. Kuma azumin sunna ne na annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba wajibi ba ne, amma dai yana da kyau mutum ya yi. Domin ku akan wannan azumi ne manzonmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake cewa man sama ramadana summa atba'ahu sittan min shawalin kana kasiyami dahri. Ma'ana wanda yi azumin watan Ramadana sannan ya biyar da azumi guda 6 a cikin watan Shawwal, kamar ya azumci ma shekara ne baki ɗaya. To yanzu kaga wannan falala, ai ya kamata ɗan uwa musulmi kayi ma na kwana 29 ko 30 baka ƙosa ba, balantana na kwana 6.
Ya kuma ƙara jan hankali ga al'umma game da kwaɗaitar da su irin fallar da ke tattare da azumin.
Muna jan hankalin al'umma, yin wannan azumi yana da kyau, yana da tsari, kuma ina da ɗumbin lada ga duk wanda yake son yin sa, zai samu lada mai yawa. Allah ka ba mu ikon yi. Abin jin daɗi, azumin nan maza na yi, mata na yi, kai hatta ƙananan yara ma suna yi. Don duk abin da aka ce za a samu lada, ai mu gudu tare ne mu tsira tare. Akwai fa buƙatuwa keɓantacciya wajen cewar a yi azumin nan dan mu samu rahamar Allah subhanahu wata'ala. Dan yana cewa kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin ku za ku shiga aljanna sai wanda iki.
Domin ganin samun yaɗuwar aikin ladan, mun tattauna da wasu yara masu ƙananan shekaru waɗanda Allah ya ba su ikon gudanar da azumin watan Ramadan, ko yaya za su kalli siti Shawwal domin gudanar da shi. Cikin watan azumin Ramadan guda nawa kai?
Guda 20.
Yanzu gashi ana siti Shawwal, kana da niyyar ko ka taɓa yi?
Ina da niyyar yi, ban dai taɓa ba, amma dai bana zan yi.
To kai azumin Ramadan guda nawa?
18.
To ga siti Shawwal.
Ina da niyyar yi.
To kai kuma fa guda nawa kai azumi?
Watan Ramadan a matsayina na yaro na yi guda 23. Ta Shawwal ina da niyyar yi. Zan yi ne saboda in samu ladan da ake cewa za a samu.
Ka taɓa yi ne a lokacin baya?
A gaskiya ban taɓa yi ba.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu lafiyar gudanar da ibadar ya kuma karɓa mana. Labaran Isa Sharaɗa, Eagle 24, garkuwa al'umma.